بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من نفخه ونفثه وهمزه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل على محمد وأزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وأزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Alhamis, 1 ga watan Muharram, shekara 1447 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wacce ta yi daidai da 26 ga watan Yuni, shekara 2025 bayan miladiyan Annabi Isa alaihi salam. Daga wannan masallacin Juma'a mai albarka, masallacin Government College Kaduna Community Juma'a Masjid, wanda ya shahara da Kaɗan da Hausa, daga nan College Road by Kurmin Mashi, Kaduna, a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, mahaliccin kowa da komai, abun bautan mutane, abun bauta a sama da ƙasa, wanda ya cancanci bauta ta gaskiya shi kaɗai, kuma mai bayar da sakamako dawwamamme na gaskiya a gobe kiyama akan ibadar da ake yi mishi wacce ya yi umarni, sannan mai yin uquba da azaba ga wanda duk ya ƙi yin ibada ga Allah subhanahu wa ta'ala ko ya kafirce ma addinin Musulunci. Allah, muna roƙonka ya rabbal alamin, ya ubangijin talikai, ya wanda yake baka gushewa, kai ne farkon da babu wato faruwa, kai ne ƙarshen da babu tikewa, kai ne bayyanan da babu wani samanka, kai ne ɓoyen da babu wani bayanka. Ya Allah, kai ne ke yi ba a tambayarka. Ya Allah, kai ne ke ciyarwa kuma ba a ci da kai, ba a shayar da kai, ya rabbal alamin. Ya Allah, ibada ka halicce mu domin mu yi, kuma idan mun yi amfanin kanmu ne, ba amfanin kanka ba, ya rabbal alamin. Ya Allah, ba ka halicce mu ne don mu amfane ka ba, ya rabbal alamin. Ya Allah, muna roƙonka ka yafe mana abin da muke yi na kurakurai. Ya Allah, muna roƙonka kai mana ahuwa, kai mana rangwame. Ya Allah, muna roƙonka ka ɗaukaka mu, ka sa Alƙur'ani mai girma ya zama mai ceton mu a gobe kiyama. Ka azurta mu da samun ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka azurta mu da gangarawa wajen wannan tafki na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma ya Allah, muna roƙonka kai mana arzikin shiga aljanna ba tare da hisabi ba, ba kuma tare da sai an yi mana azaba ba. Ya Allah, kai mana arzikin kuɓuta daga azabar kabari da kunci da ke cikin kabari. Ya Allah, kai mana arzikin kuɓuta daga sharrin masu sharri a nan duniya, mutanensu da aljanunsu, mazansu da matansu, ƙananansu da manya, na kusa da kuma na nesa. Ya Allah, muna roƙonka kai mana arzikin samun alheri ƙarami da babba, na kusa da na nesa, magaggauci da majinkirci. Ya Allah, muna roƙonka ka azurta mu da abin da za mu ci, mu sha, mu yi sutura, mu kuma yi ɗawainiya ta iyali. Ya Allah, ka azurta mu, ka kuma sauwaƙe mana yin haka, ya rabbal alamin. Ya Allah, ka azurta mu da damuna mai albarka. Ya Allah, ka azurta mu da shugabanni na gari wanda za su tafiyar da wannan ƙasa tafiyarwa mai amfani. Wanda kuma suke ba haka ba, ya Allah, ka canza su. Ya Allah, ka kawar da su. Ya Allah, ka tasa ƙiyansu. Ya Allah, ka hana su ƙara samun mulki, ya rabbal alamin, duk waɗanda suke ba na gari ba. Ya Allah, muna roƙon ka ba mu zaman lafiya mai ɗorewa, kai mana maganin maɓannata a cikin wannan ƙasa, a cikin 'yan siyasa ko a cikin 'yan jami'an tsaro ko a cikin mutanen gari, da ɓarayi da suka ware kansu cikin daji, da 'yan Boko Haram da sauran dukkan miyagu wanda babu alheri tare da su. Ya Allah, kai mana maganinsu.
Ya Allah, ka ba mu zaman lafiya a wannan ƙasa. Baya ka, yan uwa musulmi, shi gaba ne da karatu a cikin wannan littafi. Za mu ci gaba daga shafi na 38 zuwa abin da Allah ya so mu karanta. Wannan fasali ne da yake yin magana bawa wanda yake taɓaɓɓe, maras wato tunani kyakkyawa, wanda shi yake gani kawai ai ba sai ya yi aiki ba saboda rahama Allah na da faɗi, ahuwa Allah samammiya ce, karamcin Allah samamme ne, saboda haka shi ba sai ya yi aiki ba. Wannan fasalin muke. Kuma a jiya mun koro magana, mun yi magana wanda wannan magana mai matuƙar muhimmanci ce ita wannan maganan. Afuwan jama'a, fasalin da muke fasali ne wato ruɗuwa da duniya, da ruɗuwa da abin da yake nan take ake samun shi. Wato su ne irin waɗanda saboda ruɗuwarsu da duniya sun zaɓi duniyan akan lahira. Za ka ji suna cewa ai har gara kunyar lahira da kunyar duniya, ai gara samun duniya da samun lahira, domin suna cewa wai ai cin yau ya fi cin gobe. To shi ne irin waɗannan ɓatattu su muka yi magana a kansu. Mun yi magana daki-daki a ƙarƙashin haka, cewa wanda ya zamanto cewa ya yadda da duniya ya kuma yi watsi da lahira, cewa suke domin ita lahira an jinkirtar da ita, ita ko duniya nan take za a gani. Ka ci abinci, ka sha abin da kake so ka sha, ka kwanta inda kake so ka kwanta, ka auri irin matar da kake so ka aura, ka samu abubuwan hawa da kake so, ka more rayuwa. Ya fi a ce wai irin wayannan abin sai bayan an ɗauki lokaci mai tsawo wanda ba a san yaushe ne ba za ka samu. Shi yasa sai su ce a bari mu samu a nan, kuma menene komai ta fanjama fanjam. Wannan yana daga cikin mafi girman wato ruɗani da shedan ya zo da shi cikin bil'adama. Kuma waɗanda suke da irin wannan tunanin, dabbobi sun fi su hankali, domin dabba idan ta ga abin da zai cutar da ita, duk yanda za ka yi ba za ta yadda ta kai kanta ga abin da ta ganin zai cutar da ita ba. Ko da dukanta za ka yi, ba za ta kai kanta ga haka ba. Wannan su muka tattauna magana a kansu. Muka ce to yanzu idan dai da za a ce abin da za a samu yanzu da abin da za a samu nan gaba idan daidai suke, sai mu ce a samu yanzu ya fi. Kamar yadda duk na ba da misali jiya, idan aka ce misali mutum ya rasa, kamar ya rasa abin da zai ci tun jiya bai da shi, sai ya samu wani ya ba shi zaɓi, ya ce to ni zan iya baka amma ka bari gobe, ko yau kake so? Ka ce gidanka ba a ci abinci ba, amma zan baka mudun shinkafa biyu, in baka gobe ko in baka yau, wanne ka fi so? To kaga anan sai mu ce to ai da abin da za a bada yanzu da wanda za a bada gobe duk ɗaya ne, babu fifiko. To cin yau ya fi cin gobe. Anan sai mun yarda da wannan. Shine abin da yake cewa. Ya ce amma wa in tafawata, idan aka samu bambanci, ya ce to amma idan har ka iya yin haƙuri sai gobe, sai zamanto abin da zai baka gobe ya fi yawa, ya fi falala, to babu kokonto cewa abin da za ka yi haƙuri ka karɓa gobe shi ya fi alheri, sabida yawan shi, sabida kuma falalar shi. To wannan shine misalin duniya da lahira. In gane ko? Sai ce to amma in ba ma dai sha'ani irin na ɓatacce ba, yaya za a yi abin da ita duniya tun daga farkonta har ƙarshenta kamar numfashi, kamar wato busa numfashi ne sau ɗaya idan an yi bayani daga numfashin lahira? Ita ko nan duniya babu wanda za a ce tun daga farkonta har ƙarshenta yana nan raye, sai dai shaiɗan Iblis. Amma bacin shi babu wani, sai dai shaiɗanu iblisai wayanda suke taya shi aikin sharri. Amma duk wani mutum da ka gani akwai ɗan wani abu da aka ɗiba mishi wanda ba zai mutu ba sai lokacin yayi. In kuma lokacin yayi ba za a ƙara mai rayuwa ba. To wannan rayuwar ta duniya tun daga farkonta har ƙarshenta ba mu san farkonta ba, Sai dai bayanin da Allah ya yi, mu bibiyo wannan bayanin, kuma ba za mu ga ƙarshen duniya ba mu. Allah kaɗai ya san lokacin da ƙarshen ta zai kasance. Sannan ba a san shekara nawa ta yi ba daga halittarta zuwa yanzu zuwa ƙarewarta, babu wanda ya san wannan sai Allah. To gaba ɗayan duniyan in an kwatanta ta da lahira, haka yake kaman hura numfashi sau ɗaya, shaƙar shi da fesar da shi. In gane ai ko? To shi yasa ita duniya yanda take, kaman ɗayan ku ne ya tafi teku, sai ya sa yatsa, ko da ya sa yatsa sai ya fito da yatsan yana munna a ya ɗibi ruwa. To duk wani abin da aka samu a duniya haka yake. Shi ko tekun bai san ka ɗiba ba. To wannan tekun ita ce lahira. Shi kuma wannan jiƙe wanda yatsan nan naka yi shine duk abin da ka gani na duniyan nan, na duk abin da ta sanadiyan shi aka ruɗe, ɗan jin daɗin nan da ake gani, to shine haka duniya take. Saboda haka kenan a nan idan mutum ya ce ya zaɓi wato ita wannan duniyan wacce dai ga bayanin ta an ji, wannan shine mafi girman ƙwaron mutum da aka yi, ko wanda ya ƙwari kanshi. Wannan shine mafi munin jahilci. Mun gane ai ko? To wannan shine idan ka jingina duniya ga lahira, abin da zai baka kenan. To in ko har an ce haka kenan, ba wai duniyan, to a yanzu a komo a yi labarin rayuwar mutum mai shekara 100 ma, wanda zai shekara 100, idan an kwatanta shi da lahira nan, me za a fitar? In ma an kwatanta shi daga sanda aka yi duniya, me za a fitar? A kalle dai daga mutuwan Annabi Isa zuwa yau shekara 2000 ake lissafi, 2000 ake lissafi har da ɗoriya daga haihuwar shi zuwa yau. Astaghfirullah, daga haihuwar Annabi Isa alaihi salam zuwa yau shekara 2000 ake faɗi, wanda daga shi sai Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda tsakanin shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai kai shekara 500 ba ma. Amma ga gani kenan. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya faɗi mishi cewa, ya faɗi cewa ni an aiko ne tsakanin tashin kiyama haka miki. To kaga ashe duniya ta daɗe, don daga lokacin da aka aiko shi zuwa yanzu, wato kusan ana neman yanzu dai muna shekara 1447. To sai da manzon Allah ya yi shekara 53 a Makka, sannan ya komo nan Madina. To daga wannan shine lissafin da muke yi zuwa yau. A cire shekara 53 shine lissafin da muke yi zuwa yau. To idan ko aka nemo 53 aka ƙara da yanzu shekara 1447 daidai, in mun yi lissafi sun ba mu shekaru nawa kenan? In mun yi lissafi sun ba mu kenan kusan shekara 1500 daga haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama zuwa yau. A lissafin da muke yi, abin da ya ba mu kenan shekaru, ya ba mu shekara 1500 kenan daga sanda. To ba wannan ba, a sanda aka aiko shi, bayan ya shekara 53, bayan ya shekara, domin wannan bayanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a Makka ya yi shi ba, ya faɗe shi ba, a Madina ya faɗi. Ya ce ni aikowar da aka yi min da tashin kiyama haka wato tazarar take. To shi yasa kaga kenan idan an kwatanta rayuwar mutum da duniya, za a ga cewa kai kamar ma ba a yi shi ba. Za a gani, za ma yi mamakin cewa anya ma kowa na an yi shi. To ballantana a kwatanta shi da lahira. To shi yasa wannan duk wanda ya ce shi duniya ya sa a gaba, wannan shine wato mutumin da yake jahilcin shi ma ya kai inda ya kai, kuma ya zamanto cewa an haramta mishi da wamaman alheri, ya zamanto cewa ya zaɓi abin da yake wulaƙantacce kaɗan, wanda yake mai yankewa, wanda yake nan kusa, domin ya karɓi abin da bai da ƙima. Kuma ya zamanto cewa bai da rabo kenan, abin da bai da Wato abin da bai da ƙarewa, adadin shi bai ƙarewa, zangon shi ba a ƙurewa, shi ya yi watsi da shi saboda iya wannan wanda za a yi na 'yan shekarun da zai yi. Wannan shine bayanin da muka yi a jiya. Ga abin da malam yake cewa: fa amma qaulun akhar, amma faɗan ɗayan, la atruku mutayaqinan limashkukin fihi, ni dai ba zan bar abin da yake tabbas ba ga abin da ake kokonto. Wato shi lahira ce yake cewa ai ana kokontanta, ita ko duniya ga ta ana gani ƙarara, wanda duk ya samu ya samu. To ya samu kuma sai in bata saboda lahira? Ya ce bai iya haka. Fa yuqalu lahu, to ga abin da al-imam Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce, sai a ce mishi: imma an takuna ala shakkin min wa'dillahi wa wa'idihi wa sidqi rasulihi. Wannan magana taka, in ma dai kai ka kasance ne akan kana shakka daga abin da Allah ya yi alkawari na rahama da kuma abin da ya yi alkawari na azaba, kana kuma shakka game da gaskiyar manzanni. Wannan magana taka tana yin nuni game da haka. Aw takuna ala al-yaqini min zalik, ko a'a kana da yaqini, wato sakankancewa daga haka. Fa in kunta ala al-yaqini, in dai har ka kasance akan yaqini, to fa ma tarakta, abin da ka bar shi ba wani ba ne ba, illa zarratan, sai wani irin abu ne da ba a iya gani da ido na ƙwaya, ajilatan, wacce take abin gaggautarwa, munqati'atan, wacce take mai yankewa, za a neme ta a rasa, ko dai ka rasa abin ko kuma kai a rasa ka, ka bar abin wasu su gada, faniyatan, mai karewa, an qurbin, nan kusa, li amrin, zuwa ga wani al'amari, mutaqinin, wanda yake tabbatacce, la shakka fihi, wanda babu kokonto cikin shi, walan qita alahu, babu kuma yankewa a tare da shi. Duk mutumin da ka san mai arziki ne shi a ko ina ne, idan ka tafi a tsakaninka da shi, koma bayan shekara 50, in ma dai baya nan ko kuma dukiyar ta yi rauni, ita ma an same ta ta zama abin nan, kai zama a same shi. Mutumin da yake ya kai ya bunƙasa, ka koma bayan shekara 50 baya nan, sai dai wasu magada. In an yi sa abin da aka bar gadon ba su sayar ba. Kamar wani ne sai nake ce mishi ana raba fili nan kusa da mu, ka zo ka sai fili ga nan a Nine Post. Sai ce a'a, ya fi buƙatan fili a irin wuraren su Malali, Anguwar Rimi da dai nan wuraren can Kaduna North fiye da nan Kaduna South. Sai ce to ai can babu. Sai ce ana samu. Ya ce ana saidawa, masu shi suna mutuwa ya koma wurin ya'ya su sayar. Ce abin da ake samu kenan. Yasa wani shi ma ake ban labarin shi, ya ba da haya ne, sai wanda aka ba da hayan bai samu isasshen kuɗi bai kawo, ce dan Allah ga ɗan abin da ya samu, ai haƙuri. Sai ce kai kawo wannan gidan da ka gani a wurin wani na saya, ni ma ta yiwu bayan ba ni gobe a sayar, gawar tun yanzu ina nan a bani in ci abinci, in baka kai ma ka huta. To haka rayuwar take jama'a. To za ka yadda ka zaɓe ta ka bar lahira? To ba wanda zai da wannan sai wanda yake taɓaɓɓe. Allah ya kare mu. Wa in kunta ala shakkin, bayan wannan magana da ka ji, idan ka kasance kana kokonto ne, faraji ayatin rabbi ta'ala, to ka sake koma ma ayoyin Ubangiji maɗaukakin sarki, adallati ala wujudihi, wanda suke nuni akan cewa akwai Allah, wa qudratihi, suke nuni akan cewa shi mai iko ne akan komai, wa mashi'atihi, da cewa duk abin da kaga yake faruwa da son Allah wannan abin ya faru, wa wahdaniyati, da suke kuma nuni akan cewa bai da abokin tarayya wajen abin da yayi na halitta da kuma gudanar wanda yake mahalitta, sannan bai da abokin tarayya a wajen sunayen shi da sifofin shi, sannan bai da abokin tarayya wajen ibada da yayi umarni a yi mishi, wa sidqi rasulihi, kuma ka sake komowa bayanin da yayi game da cewa manzannin shi masu gaskiya ne, fi ma akhbaru bihi anillahi, duk abin da suka ba da labarin shi game da Allah haka abin yake. Wa tajarrad, ka tuɓe ka tsiraita daga duk wani abin da yake nema ya gurɓata maka ƙwaƙwalwa, wa qum, kuma ka tsayi lillahi, ga Allah, dan ka kuɓuta, nazirin, kana mai kallo, Kana mai sauraron duk abin da Allah ya faɗi don ka karɓa. Au munaziran, ko kuma in so kake kai jayayya da Allah, to ga fili ga mai doki. Hatta ya tabayyana laka, har ya bayyana gare ka, anna ma ja'at bihi rusulu anillah, abin da manzanni suka zo da shi daga Allah, fa huwa al-haqqu alladhi la shakka fihi, shine gaskiyar da babu kokonto cikin ta. Wa anna khaliqa hadha al-alami, kuma wanda ya halicci duk wannan duniyar da ke kewaye da mu, wannan duniya da ta mana rumfa, huwa rabbus samawati wal ardi, shine ubangijin dukkan sammai tun daga ta ɗaya har zuwa ta bakwai, da kuma ubangijin ƙasa, ƙasai tun daga ta ɗaya har zuwa ta bakwai. Ya ta'ala, shi ke ɗaukaka, wa ya taƙaddasu, kuma yake tsarkaka, wa ya tanazzahu, kuma yake tsaftata, an khilafin, daga duk wani saɓanin, ma akhbarat bihi rusuluhu anhu, abin da manzannin shi suka ba da saɓani game da shi. Allah ya tsarkaka, ya tsaftata daga saɓanin haka. Abinda suka faɗi hakan ne, babu saɓawa. Wa man nasaba, wa wanda ko ya jingina Allah ila ghairi zalika, zuwa ga abin da ba shi manzanni suka faɗi game da shi ba, faqad shatamahu, wannan ya zagi Allah, wa kadzabahu, ya ƙaryata Allah, wa ankara rububiyyatahu, kuma ya yi inkarin cewa Allah shine mahaliccin kowa da komai, wa mulkahu, kuma ya yi inkarin cewa mulki Allah ke da shi shi kaɗai, bai da abokin tarayya. Iz, domin, minal muhal, abu ne korarre, almumtani, mai hannuwan faruwa, inda kulli zi fitratin salima, wurin duk ma'abocin wato hankalin da bai gurɓata ba, ma'ana ma'abocin hankali wanda yake kubutacce, an ya kuna malikul haqqu, a ce shi sarki mai gaskiya, sarki na gaske Allah, ajizan, ya kasance gajiyayye, au jahilan, ko mara sani, la ya'lamu shay'an, bai san komai ba, wala yasma'u, bai ji, wala yubsiru, baya gani, wala yatakallamu, baya magana, wala ya'muru, baya umurni, duk abin da ake so kawai a yi shi babu umurnin shi, wala yanha, baya hanawa, duk abin da ka aikata kawai a yi kisa a yi komai, babu mai hani. Wannan korarren abu ne. Wala yusibu, baya ba da sakamako akan alheri, wala yu'aqibu, baya yin uquba, azaba akan mummunan aiki, wala yu'izzu man yasha'u, baya ɗaukaka wanda ya so, wala yudhillu man yasha'u, baya kaskantar da wanda ya so, wala yursilu rusulahu, bai aiko da manzannin shi, ila atrafi mamlakatihi, zuwa ga sasannin inda da ya mallaka, ita ce duniya, wa nawahiha, da dukkan wato kowace shiya ta duniya. Wala ya'tani bi ahwali ra'iyatihi, kuma baya ko in kula da halayen wato abin kiwon shi, ma'ana halittun shi, bal yatrukuhum sudan, yana barin su haka banza, wa yukhallihim hamlan, yana barin su wofi. Wa hadha yaqdahu fi mulki ahadi mulukil bashar. Kai, irin wannan ma idan aka ce haka sarakunan duniya suke, idan duk sarkin da ka faɗi mishi haka, wannan suka kai a gare shi. Idan ka ce ma shugaba yanzu, kamar yanzu ne sai ka ji wani zubin ma wasu mutane suna cewa, wai ai ina ga shugaban ƙasa ma ya san da wannan magana. To kai ka sani balle shugaban ƙasa? Shugaban ƙasa akwai wani abu da zai faru a Najeriya har ya ɗau wani lokaci bai sani ba? Yana da 'yan sanda, yana da sojoji, yana da jami'an farin kaya, yana da duk komai, har ayi abu a cikin ƙasa bai sani ba? Wannan abu ne mai yiwuwa? Ba abu ne mai yiwuwa ba, illa iyaka dai ka sani cewa masifa ce na kai ka zama shugaban ƙasa. Masifa ce, don duk abin da ake buƙatan ka sani za ka sani, duk abin da ake buƙatan ka yi na daidai za ka samu masu faɗi, ko da ba su zo kusa da kai ba, za su faɗi, ko maganan za ta iske ka, za kuma ka sani abin da ya dace a yi da abin da bai dace a yi ba, duk shugaba zai sani. Saboda duk wanda Allah ya ba shugabanci, to Allah yana ba shi wani irin kaifin hankali na gane abubuwa. In ya yi ya kuɓuta, in bai yi ba zai je ya taras. In kuma ka ce ka ba shi kariya, to mu je za a tafi gaban Allah, za a gani, ka zo ka ba shi kariya. Ka ce ka ba shi hanzari, to ka dai ba da hanzari nan, amma a wurin Allah da ya san komai, shi yana karɓan hanzarin? Ba zai karɓi wannan hanzarin ba. Wala yaliqu bihi, bai dace da ku wannan da shi ba.
To fa kaifa, ta yaya ne yajuzu nisbatul malikil haqqil mubin ilaihi? To ya za a jingina irin abubuwa na kasawa da jahilci zuwa ga sarki na gaskiya wanda yake bayyananne? Wa idza ta'ammala al-insanu halahu, idan mutum ya kula da halin shi, min mabda'i kaunihi nutfa, tun sanda kana ruwa, ila hini kamali, har lokacin da ka cika, wastiwa'ihi, ya ka kuma daidaita, ma'ana har zuwa sanda mutum ya cika ya daidaita, ta bayyana lahu, zai bayyana gare shi, anna man uniya bihi hadhihi al-inaya, wanda aka bashi irin wannan kulawan, wa naqalahu fi hadhihi al-ahwal, kuma ya ta caccanza shi a irin wayannan halayen, wa sarafahu, ya caccanza shi, fi hadhihi al-atwar, a wayannan zamunna, la yaliqu bihi an yuhmilahu, bi kamace shi dai yufi da shi ba, a ce barka haka kawai, wa yatrukuhu sudan, ya barka banza, babu aiko da yan sako gare ka. La ya'muruhu, baya mai umarni, wala yanahu, baya hana shi, wala yu'arrifu huquqahu alaihi, kuma ba zai gaya mai haƙoƙin shi a kan shi ba, wala yusibuhu, ba zai mi bashi lada ba, wala yu'aqibuhu, ba zai mishi azaba ba. Walau ta'ammala al-abdu, idan da bawa ya lura, haqqat ta'ammul, irin yanda ya cancanta a lura, lakana kullu ma yubsiruhu, da abin da yake gani ya kasance, wa ma la yubsiruhu, da abin da bai gani da shi ma ya kasance, dalilan lahu, hujja ce a gare shi, ala tauhidi, akan kadaita Allah wajen rububiyar shi, cewa shi kadai ya halicci kowa da komai, kuma halittar gaba ɗayanta mallakar shi ce, shi kaɗai yake yin yanda ya so cikinsu, sannan shi kaɗai ne ke da sunaye da siffofi maɗaukaka kyawawa wanda bai da abokin tarayya ko abokin kwatantawa, babu wanda yake kamar shi, sannan kuma shi kaɗai ya cancanta a yi mai ibada a nufe shi. Wannubuwa, da kuma mutum ya gazgata annabta, ya ga kimar wa'ayi, wal ma'ad, da kuma abin da ya shafi wato makoma. Wa annal qur'ana kalamu, kuma lalle alqur'ani magana ta Allah ce, magana Allah ce. Wa qad zakarna, kuma mun ambaci waje al-istidlal bi zalika, fuskar da ke nuna kafa hujja da hakan, fi kitabi aymanul qur'an, a cikin littafin rantsa-rantsan alqur'ani da shi malam ya wallafa, inda qaulihi ta'ala, inda madaukakin sarki ya ce: fala uqsimu bima tubsirun, ina rantsuwa da abin da kuke gani, wa ma la tubsirun, kuma ina rantsuwa da abin da ba ku gani, innahu laqawlu rasulin karim, wannan zancen wato dan sako ne mai daraja. Wa zakarna, mun ambaci tarafan, wani yanki, min zalika, daga haka, inda qaulihi ta'ala, inda madaukakin sarki ke cewa: wa fi anfusikum, akwai aya ga kawunanku, ayar da ke nuna kaɗaitar Allah wajen dukkan komai, wajen dukkan ɓangarorin guda uku da na ambata na tauhidi. Afala tubsirun, sai dai in gani ne ba ku yi. Wa annal insana, lalle mutum, dalilun li nafsihi ala wujudi khaliqihi, shi kanshi dalili ne akan samuwar wanda ya halicce shi, wa tauhidihi, kuma dalili ne akan cewa Allah makaɗaici ne, wa shirqi rusulihi, kuma dalili ne akan cewa manzanni sun zo da gaskiya kuma sun tsare gaskiya, sannan sun faɗi gaskiya, wa isbati sifati kalamihi, kuma mutum shi kanshi tabbatar da siffa ce ta cikar Allah. Faqad bana, ya bayyana, annal mudayyi ko annal mudi'a, wanda ya tozartar da haka, yayi watsi da hanya ta ƙwarai, maghrurun, ya ruɗu ne, ala takdirai ne, akan kaddartawa biyu: takdiru tasdiqihi wa yaqinihi, wato gwargwadon gazgatawan shi da yaqinin shi, ma'ana sakankancewan shi, wa taqdiru takdhibihi wa shakkihi, da kuma gwargwadon ƙaryatawa da shakka. Tushen munafunci kenan. Malam ya ce mana: fa in kunta, idan ka ce, kaifa yajtami'u tasdiqul jazim, ta yaya gazgatawa kai tsaye Alladhi la shakka fihi, wanda babu kokonto cikin gaskatawan, bil ma'adi, kokonto game da makomar mu, wal jannati, da gidan aljanna, wan nar, da gidan wuta. Wa yatakhallafu al'amalu, kuma ta yaya bayan nan sai kuma a ga mutum wurin aiki kuma sai ya baya ya ƙi, bayan gashi akan haka? Wa hal fi tiba'il bashariya, shin yana daga cikin ɗabi'u irin na mutum, an yi alama al'abdu, bawa ya sani, annahu matlubun gadan, cewa shi fa neman shi ake gobe, gobe ana neman shi, baina dai babil muluki, gaban wasu daga cikin sarakuna, li wa aqibahu, dan ya mai azaba, ashadda uqubatin, mafi tsananin azaba, aw yukrimahu, ko ya daraja shi, atamma karamatin, mafi cikan darajawa, wa yabitu sahiyan ghafilan, ya kwana cikin wato rafkana da gafala, la ya tazakkaru mawqifahu bayna yaday maliki, ba zai yi ko tunanin tsayuwar shi a gaban sarki ba, wala yasta'iddu lahu, ba zai koyi tanaji ga haka ba, wala ya'khudhu lahu uhbatahu, ba zai kuma yi shiri na tattalin shi ba. Baya yiwuwa irin ɗabi'u na mutum da ai haka. Ko 'yan sanda aka ce ana buƙata gobe sai ya kai kanshi, za ka ga ya fara laluban wayan lauya dan a tafi tare, saboda kada a je a yi abubuwan da suke na jahilci, ta inda za a yi amfani da kayan sarki a yi aikin jahilci. To sai ka ga ya lalubi lauya dan abu abin da ya dace. In sun yi ido biyu da lauya, sai ga cewa abubuwan da za a yi na jahilci an ji tsoro, don tsoron consequences ɗin da za su biyo baya. Amma da yawa ma da yake mutane suna cikin jahilci ne haka, sai a je a rufe shi a caji office na kwana 5, ya fito kuma haka ya ci gaba da abin shi, babu ko ya kai su ƙara. Sai ka kai su ƙara, in ka kai su ƙara abu duk ka'idoji, to in an gane ka san haƙƙin ka, ba za a yi ma irin wannan wulaƙancin ba. To amma da yake dai yawanci haka muke a sake, shi yasa ake jin daɗin wato renawa. Allah ya kare mu. Ƙila, aka ce, hadha la'amrullahi, wannan na rantse da Allah, su'alun sahihun, tambaya ce ingantacciya, waridun, wanda kuma ta taho, ala akthari hadhanil khalqi, akan mafiya yawan wa'annan halittu, wa shima'i hadainil amrayn, da kuma tattaruwan wa'annan al'amura guda biyu, min a'jabil ashiya, yana daga cikin mafi ban mamakin abubuwa. Wa hadha takhallufu lahu iddatu asbab, irin wannan baya baya yana da dalilai masu yawa. Ahaduha, ɗaya daga cikin dalilan, da'ful ilmi, raunin ilimi, wa nuqsanul yaqini, da kuma tawayan yaqini, sakankancewa da Allah nashi ya tawaya. Wa man zanna, wanda yake zaton cewa, annal ilma, lalle shi ilimi, la ya tafawutu, ba a samun fifiko, fa qawluhu, faɗin shiga haka, min afsadil aqwal, yana daga cikin mafi bacin zantuka, wa abtaliha, yana kuma daga cikin mafi wato ƙarya a cikin zantuka. Wa qad sala Ibrahimul Khalil rabbahu, kuma hakika Annabi Ibrahim badaɗayin Allah ya tambayi ubangijin shi, an yuriyahu, da ya nuna mishi, ihya al-mauta iyanan, ya Allah ka nuna mun yaya kake rayar da matattu bayan mutuwarsu. Ba da ilmihi bi qudratir rabbi ala zalika, bayan yana da ilimi akan cewa Allah na da iko na ya rayar da matacce, sai ce a nuna mishi. Me yasa? Li yazdada tuma'ninatan, dan ya ƙara natsuwa, wa yashiral ma'lumu ghaiban shahadatan, don kuma abin da ya san shi a ɓoye ya zamanto cewa ya san shi a bayyane. Shi yasa Allah maɗaukakin sarki ya ce mishi, awalam tu'min? Ya ce, rabbi arini kaifa tuhil mauta, ya Ubangiji ka nuna mun yaya kake rayar da matattu. Qala, sai Annabi Ibrahim, sai ne Allah ya ce mishi, awalam tu'min, baka yi imani ba ne ba? Qala, sai ce, bala, a'a, na yi imani ya Allah, walakin, sai dai haka din, li yatma inna qalbi, dan zuciyata ta nutsu, saboda imanin da na yi imani ne wanda yake wato abin da yake a fake. To yanzu ina so in ga abin da yake koro dan in gan shi. Kaga sai ya daɗa natsuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙarfafa hakan ga Annabi Ibrahim da yayi, ya ce hakan da yayi shine daidai, kamar yadda Allah ya tabbatar da shi akan wannan. وقد روى أحمد في مسنده عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال, sannan kuma Lalle ne Ahmad ibn Hanbal ya yi ruwaya daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma hadisin ya inganta. Yace laysal mukhbaru, wanda aka bashi labari bai zamo kal mu'ayyin, kamar wanda ya gani ba. Kai labari aka baka, ne gani ne, za mu zama ɗaya? Ba za mu zama ɗaya ba. Mun gane ai ko? Yau haka maganar take. Wannan zance ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. To fa idza ijtama ila da'fil ilmi adam istihdarihi wa ghaibatihi anil qalbi, idan aka samu haɗuwar abubuwa biyu, ga dai raunin ilimi, sannan kuma ga rashin zuwa da abin da yake na ilimi, ga kuma ilimin wa ghaibati anil qalbi, ya fuku ga zuciya, fi kathirin min awqati, a cikin mafi yawancin lokutan shi, au akthariha, ko mafi yawa, ko abin da yafi hakan yawa, lishigalihi bima yudadu, saboda ya shagala da abin da yake kishiyantan hakan. Wandamma ila zalika taqadu tabi'i, sannan abin da kuma ya haɗu zuwa ga haka shine wato wannan ɗabi'ar ta inda duk suka harhaɗu, wa ghalabatul hawa, da kuma rinjaya na son zuciya, wastila'u shahawa, kuma sha'awa ta mamaye shi, sha'awa ta mamaye shi, wa taswinin nafsi, kuma rai ma'ana ya mai da baibayi, wa ghurur shaitan, kuma shaitan ya rudar da shi, wastibta'il wadi, kuma yake gani ai abin da aka yi alkawari cewa za a bayar da shi na sakamako mai daɗi na cikin aljanna har yanzu bai zo ba, yayi nauyi, wa tulil amali, da kuma tsawon buri, wa raqdatil ghafla, da kuma wato kwanciya rafkanan da take wato ta ma riga ta kwanta, bayan ga shi kwance ga kuma gafala, wa hubbul ajilati, da kuma son magaggauciya ita duniya, wa rakhsu ta'awuni, da kuma sauƙin ya iya duk fasarar da yake so zai yi ya canza magana, wa inful awaid, da kuma sabawa da abubuwan da ke kewaye da shi. To fa hunaka, nan ne la yumsikul imanu fil qalbi, imani bai taba riƙe zuciya, illa alladhi yumsiku samawat, babu mai riƙe imani cikin zuciya, illa alladhi yumsiku samawat, sai wannan da ke riƙe da sammai, wal ardu, yake kuma riƙe da kasai, an tazula, ta inda suka gaza gushewa don riƙe wanda ya yi musu. Allah ne maɗaukakin sarki wanda baya bacci ya sa wannan duniyar bata gushe ba, domin wanda ke riƙe da duniyar nan baki ɗayanta da sammai da ƙasa, inda mai bacci ne, to gyangyaɗi kawai in yayi duniyar duk za ta rafke ta gushe. Shi yasa Allah maɗaukakin sarki ba mai bacci ba ne ba. Wa bi hadha sabab, da irin wannan dalili, ya tafawatun nasu, ake samun wato fifiko fil nasi, fifikon mutane, fil imani, wurin imani, wal amali, da kuma ayyuka. Ta inda ake samun bambancin imani kenan, kamar waɗannan abubuwan da aka ji na ambace su. Hakanan ta inda ake bambancin wato tsayuwa kenan wurin aiki, aikin da za a yi da gaɓoɓi, da aikin da zai ke cikin zuciya, da aikin kuma da za a yi shi wanda ya shafi wato badawa. Wato wurin fifiko ne da ke tsakanin mutane shi ke determining haka. Hatta yantahiya, habbawa ya iya tikewa ko ya iya karewa, ila adna misqalin, zuwa ga mafi kusan nauyi, misqali zarratin fil qalbi, zuwa ga mafi wato kusancin nauyi a cikin zuciya. Sai kaga an samu wani wanda imanin shi dan kit ne haka yake, bai da nauyi, saboda fifiko da ake samu. Wa jima'u hadhihi al-asbab, abin da ya tattara wayannan dalilai, yarji'u, yana komawa ne, ila da'afil basira, zuwa ga raunin basira, wa sabri, da kuma raunin haƙuri. Wali hada, saboda haka ne, mada Allah subhanahu ahla sabri wal yaqin, Allah ya yabo tsarkakakken sarki zuwa ga masu haƙuri da kuma masu yaƙini, wanda su ba su shakka, sun tabbatar da cewa Allah zai yi. Wa ja'alahum a'immatan fi dini, ko bacin nan su wayannan ma'abota haƙuri da yaƙini sai ya sanya suka zamanto jagorori cikin addini. Fa qala ta'ala, madaukakin sarki ce, waja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru. Sai muka sanya daga cikinsu, muka sanya jagorori saboda fifiko da suke da shi a cikin mutane, muka sanya suka zama jagorori masu shiryar da mutane Da umarninmu a lokacin da suka rungumi haƙuri suka cicibe shi. Wa kanu bi ayatina yuqinun, kuma sun kasance sun sakankance ga dukkan ayoyinmu na shari'a, sun miƙa wuya, babu ko ɗarsowar shakka a cikin zuciyarsu. Wannan wato al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziya yayi magana ne akan wanda muka yi bayanin su, masu ruɗuwa da duniya, masu cewa gara cin yau da na gobe, suna nufin cewa gara a samu a duniya, lahira kuwa ai mu ba mu waga mutuntuna ana cewa za a yi tashin kiyama nan, abin har yanzu bai zo ba, masu mutuwa sai mutuwa ma suke yi, to gara cin yau da na gobe. Shi yasa ma zaka ji a ce, ha wallahi gara kunyar duniya da ta lahira, ya Allah ba muna ma'anan. Wasu har zaka ji haka suke da izgilanci iri-iri, izgilanci iri-iri. Shi yasa wannan abu da ake ce mai atheism ɗin nan, da yawa yanzu ana samun waɗanda suke cicciɓa shi. Wannan bala'i da ku gani a cikin 'ya'yan musulmi ya yi nisa, wato a cikin a ƙasashen Larabawa hakan ya yi nisa. Sai ka ji an nuna ma, musamman a cikin 'yan fim su, sai ka ji an ce wannan a yanzu shi mulhidi ne, ma'ana shi bai yi imani da gaibi ba, bai yi imani akwai Allah ba, bai yi imani da sakamako ba. Shi yanzu kawai ya cicciɓi ilhadi, atheism. Ga su nan da yawa za ka ta gani. To mu ma ko ta shigo mana da yawa. Allah maɗaukakin sarki ya kare mu. To shine wannan yana daga cikin dalilai da muhimmancin karanta irin waɗannan littafan, musamman a irin wannan zamani na fahimta na fitina, wannan zamani da muke ciki na fitina. To muhimmancin karanta irin waɗannan littafan kenan, waɗanda suke gyaran zukata. Wannan ne dalilin da ya sa za a ga cewa a huɗubobi na bayar da ƙarfi irin wurin bayani kansu secularism ne, abin da ya shafi globalization, abin da ya shafi me ake ce mishi modernity, suna nan, Islamophobia suna nan duka da yawa da aka shigo da su. Mutane da dama tun da ba sa yi karatun boko, ba su jin turanci, duk ba su san su ba. Kuma ta wasu wuraren suna kewayewa, suna cikin su tsindin, ba sani ba. Dalilin da ya sa muka ce kenan to bari mu ta ɗan bin su daki daki muna bayani dan jama'a su fahimta, a gane, a kuɓuta. Duk dai abin da ake, ya za a yi a kuɓuta a lahira, shine duk abin da ake tunani din. Allah maɗaukin sarki ya samu dace. Wannan abu da muka faɗa, Allah Maɗaukakin sarki muke roƙo ya ba mu ladan abin da muka faɗe shi daidai, wanda kuma muka faɗe shi ta hanyar kuskure, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ganar da mu ya kuma yafe mana. Allah ya ƙara mana basira, ya ƙara mana ilimi mai amfani, mu amfana kafin wasu su amfana. Allah ya amfanar da mu baki ɗaya. Allah kuma ya datar da mu ga abin da yake so ya yarda. Abin da ya rage mana na kwanaki a nan duniya, Allah ya sa ya fi haske, ya fi albarka, ya fi alheri. Allah kuma ya sa abin da muke aikatawa na aiki mu tarar da ninkin ba ninki wajen sakamakon da Allah ke badawa. Allah kuma ya sa mun dace wajen yi, ya kuma datar da mu wajen samun sakamako. Allah ya tsare mu da tsarewa irin tashi. Allah ya kuɓutar da mu daga bata. Wannan mun zo ƙarshen wannan fasali kenan, shafi na 39. Fasalin da za mu yi shi a gaba shine fi husni dhanni war raja, kyautatawa Allah zato da kuma inda zaka zamanto cewa mai ƙauna a wurin Allah, ma'ana mai fatan samu a wurin Allah duniya da lahira. Allah ya azurta mu da shari'a da kuma yaƙini da tawakkali. Duk wanda Allah ya mai arziki ya zama shiryayye, ya zama mai dogara ga Allah dogara na gaskiya, ya zamanto kuma mai yaƙini wanda baya shakka, shi ya yadda Allah ne ke yi, bai ganin girman wani abin da ya nema ko yake nema, bai ganin cewa abu ne mai girma, kawai shi ya miƙa wuya zuwa ga Allah, tun a nan ya ci riba wacce take mai girma. Mun fahimta ko? Akwai wani malami da muka zauna da shi, akwai wato na abokanai da muka zauna da shi, kamar Malam Murtaza Nasir, yana gaya min wani abokin shi da ake ce ma Malam Umar Nijar. Wannan Malam Umar Nijar, wannan wani mutum ne, wato wani ɗa ne mai albarka da aka yi shi, wanda akan kira'o'i na Alƙur'ani Sai ya kai ga cewa lokacin da ya bar ƙasar Misir, mutane da dama sun bayan shi ya zo ya karanta kira'o'in Alkur'ani gaba ɗaya, to ya yi wallafe-wallafe a ciki. Shi ya ma waye gari ya zamanto cikin jigajigan manya-manyan malamai. Shi yasa sanda zai bar ƙasan ya koma gida, wa'annan malaman duk sun sani, kuma suka ce mun yi asara saboda tafiyar da zaka yi. To shine in aka ce, in aka zo ana magana aka ce a bari sai wata ya ƙare, in an samu kuɗi an ba kuɗi, sai ce a'udhu billahi, kai yanzu abin da zaton da kake ma Allah kenan, sai wata ya ƙare zaka samu kuɗi? Ce kai tunanin ka sai wata ya ƙare zaka samu kuɗi? Ce da Allah ka ji tsoron Allah, ka daina wannan zaton, ka ce kawai ka roƙa kawai Allah zai baka a koda yaushe. Babu lokacin da Allah ya ce bai ba da. Ko akwai lokacin? Kun taba jin an buɗe babi aka ce jama'a ga babi ku saurara, wannan lokacin kakka roƙi Allah, ko ka roƙa ba zai baka ba? Akwai lokacin? Babu shi, babu shi. Shi yasa kawai ka dogara ga Allah, ka zama mai yaƙini, ka zama mai wato sakankancewa da Allah, ka miƙa wuya ka kawai ga Allah, kai ta kuma addu'a Allah. Kafin ma ka fara addu'a na Allah ba ni, to ka roƙi wayannan abubuwan: ya Allah, ina roƙonka shiriya, ina roƙonka ka azurta ni da ingantaccen imani, ingantaccen tawakkali, ingantaccen yaƙini. In har ka samu dacewa akan wa'annan, Allah ya maka arzikinsu, to ka gama samun komai. Mun fahimta ai ko? Allah maɗaukin sarki ya datar da mu, Allah ya mana dacewa. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.